Gudunmawa society ta ina, baiwar Allah? Mun gane Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an mata ƙazafi, a kanta aka saukar da, bata san ma za a iya saukar da aya a kanta ba ka saukar. Ummu Salma, lokacin da za a je Fathu Makka, ita ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara ta tsiratar da sahabbai daga fushin Allah. Mata kenan, check them. Nana Khadija, Allah ya kara mata, kina nan yanzu kina ta faɗa, ai ba dole ba ne mata su dafa abinci wa maza, ai ba dole ba ne kaza kaza, kina ta daga jijiyawa, kina kaza kaza. Nana Khadija, Allah ya kara mata, ita take dafa abincin da kanta, ta je ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya ce Allah na gaishe ta. Yawa ya san ki ma ko ba za ki dafa abinci ba. Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, ki dubi Nana Fadima, idan kika haka, ta yaya zaki contribute wa mijinki? Wani gudu ma zaki ba mijin? Ki zauna ke baki ci kunya ba, ki kwanta a ɗaki ko sai dai ya ka miki, ya zo ya dafa ya baki dan baki da kunya. Haba bayar Allah, mu ji tsoron Allah mana. Abincin ma ki gwada capacity ya mace ma ba za ki ba. Ke ba za ki yi ba, ki iya komai ba sai kwanciya da gulma. Gulma ne za ki yi? Haba mata, abin da nan fa yana wani iri. Ni wallahi da aka fara wani case ɗin nan, wai ai ba lalle ba ne mace dafa abinci. Ke kin bi na Fadima ne, shugaban matan aljanna? Ita ce ma shugaban matan aljanna. Hannunta sai da ya kanta, hannu yayi kanta saboda ɗinki da hannu. Yanzu fa akwai injin wanki. Majority mata ba ma wanki ake yi ba, ko a kai wanda za su yi da hannu ne ko a zuba inji. Amma wallahi auren mu ya mutu ya fi dubu.